Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar gata ce. Babi na 11. Banza, yanzu ma ki je ki faɗa, cewar Maryam tare da watsa mata harara. Za ka min ne ko sai na je na gaya wa Baba? Ta yi maganar tana hararsa da manya-manyan idanuwanta. Kawo in miki. Wurga mai jakar nata ta yi. In ka gama ka kai min jakata ɗaki. Ta ƙare maganar tana hararsa. Kutusi, Yaya Umar kana jin ta take ma wannan rashin kunyar, cewar Yasmin. A'a a'a, bar ta ke kam. Ya dawo da kallonsa kan Zainab. In na gama zan kai miki, su kenan homework ɗin? An ba mu a handwriting ma shi ma ka min, page 17. Lallai, yanzu handwriting ɗin ma ba za ki yi ba? Yasmin ta faɗa. Ina ruwanki? Ta murguɗa mata baki, don ban ce ki min ba kike da bakin magana ko? A'a ke kam Yasmin bar ta mana. Je ki kwanta 'yar gatan Baba. Daɗi sosai ta ji ta je ta yi ta game nata a ɗaki. Ko da Baba ya tambaye ta assignment ɗinta, ƙarya ta mai ta ce sun gama. Umar ban yarda da kai ba. Me kake shiryawa? Yau kai ne Zainab ke ma rashin kunya haka baka ce komi ba? Bar ni da ita Adda Maryam. Ita ba hegiya ba, kwaɓa mata homework ɗin zan ta samu zero. Yacce gobe za a yi punishing nata da kyau. Suka kwashe da dariya. Wallahi amman ka burge ni. Da haka za muna getting back at her fitsararriyar yarinya haka. Yasmin ta yi maganar tana jin daɗi. Ƙarfe 9:14 Umar ya yi sallama ɗakin su Mama ya ajiye wa Zizi jakarta, tare da yi wa su Baba sai da safe. Bayan Mama ta fito daga wanka ta kalli Zainab da ta ɗale tsakiyar gado tana shirin barci ta ce, "Jibi abin kunya." Sannan ta ƙarasa gaban miro tare da jan kujera ta zauna, ta soma shafa mai. Jira take Baba ya tanka ta, ta ji ya yi shiru. Hakan ya sake ba ta damar magana. A ce yarinya shekarunta 6, tana neman 7 amma a tsakiyar iyayenta take kwana? Ko a ina aka taɓa yin haka oho? Ji yacce kike magana kamar kin yi mata ɗaki ta ƙi kwana ciki. Ban sani ba ko a falon kike son tana kwana. Kamar ya a falo? Ba ga ɗakin su Yasmin ba? Wai kina nufin Zizi ta soma kwana da su Maryam mugayen can? Eh mana, ta ba su amsa take. Ba yayyinta ba ne? A dalilin me zan tura ƙanwata kwana da waɗancan mugayen? Ba abin da zai kai Zizi ɗakin su Maryam ki ji ki sani. Lallai kuwa. Ta yi maganar tare da miƙewa ta nufi gun wardrobe nata, searching for her night gown. Shi kenan kullum da muza tana kwana. I har sai na mata ɗakinta ita ma. Ɗaki? Ta zaro ido waje, a ina za ka yi mata ɗakin? Wannan kuma ni na bar wa kaina sani. Sannan in kin gama feshe-feshenki ki kashe mana wuta. Allah ya ba mu alkhairi. Yana kaiwa nan ya ja musu kwamfuta da Zizi suka yi baccinsu kamar koyaushe. Ranar Monday da safe. Ke Zizi wallahi ki tashi ko na zuba miki ruwan sanyi, iskancin banza. Shekararki nawa da shiga makaranta? Amma a ce kullum sai kin ba wa mutum ciwon kai kafin ki tashi. A wani gidan ma ke za kina yin wanka da kanki. Tashi, Yasmin ta ƙare maganar cikin sautin tsawa, ganin ko kaɗan Zainab da ke barcin tana tsotsar ɗan yatsanta ba ta motsa ba. Hakan ya sake ƙular da ita. Wallahi zan mare ki tunda Baba baya gida. Mare ta wallahi, cewar Mama. Ai tana jin ki. Tas Yasmin ta wanke ɗuwawun Zainab da mari. Da sauri ta miƙe zaune tare da sa ihu. Wallahi ba zan je makarantar ba, muguwa kawai. Hmm. Yasmin ta toshe hanci. Ji warin baki sai ka ce an buɗe toilet. Ƙazama kawai, tashi da Allah. Haka da ƙyar Yasmin ta samu ta sa Zainab toilet, nan ma zama ta yi kan toilet seat ta ƙi yin brushing da ya kamata ta yi. Bayan minti 2 Yasmin ta dawo ready to bath her. Ta ga ko brushing Zizi ba ta yi ba, hasali ma barci take yi a kan toilet seat ɗin. Ruwan sanyi ta tsiyaya daga famfo ta fesa mata a fuska. Firgigit, har tana neman faɗi daga kan seat ɗin ta farka. Meye haka? Muguwa kawai, Allah ya isa, ta sa ihu. Allah ya isa, mummuna kawai. Faɗi ko ma meye, wallahi yau tunda Baba bai gida sai kin gwammace kiɗa da karatu. Maza sauko daga kan seat ɗin nan. To kin min tsarki ne da zan sauko? Ta watsa mata harara. Yanzu fitsarin ma sai an miki tsarki? Fufu na yi. Dirty girl kawai. Ni ba ke ce za ki min ba, Yaya Umar nake so. In za ki tsaya ki tsaya. Ai ko Zainab ta bijire mata ita fa sai Umar zai wanke mata fufu. Mama ce ta sa baki a ƙarshe ta tura Yasmin kirawo Umar. Bayan ta same sa a ɗakinsa ta isar masa da saƙon. Wallahi ba zan je ba, kashin ya bushe a jikinta in dai ni zan wanke mata. Kai ne kashi zai bushe a ɗuwawunka ba ita ba, ɗan banzan yaro kawai. Maza tashi.
Suka ji muryar Baba. Ba za ka tashin ba ne sai na gaggaura maka mari? Allah sarki Baba, yarinyar nan fa ya ci a ce ta soma tsarki da kanta. Shekara fa 7 take niyyar yi. Eh, ba za ta wanken ba sai ta cika shekara 7 ɗin, wuce na ce mana. Haka yana kumbure-kumbure ya je ya wanke mata fufun, Yasmin ta mata wanka. Ƙarfe 6:40 Yasmin ta kawo wa Zainab breakfast nata na chips da ƙwai. Ai ko tana gani ta soma rigima. Ni ban ci, chips nake so, indomie zan ci. Kin ga ba time yanzu ƙanwata, yi haƙuri ki ci wannan ɗin. A'a, ta hau shura ƙafafu, ni indomie nake so. Oya Yasmin, ki yi sauri ki dafa mata, ki yi amfani da ruwan kettle sai ya dahu da wuri. Kamar wacce za ta yi kuka Yasmin ta ce, wallahi Baba ba ci za ta yi ba. Yanzu da indomin aka dafa cewa za ta yi chips take so. Neman sa mutum aiki ne kawai. Ba na son surutun banza, ki je ki dafa mata na ce. Cikin minti 18 indomin Zainab ya iso. Kaɗan ta ci ta jagwalgwala sauran. Mama ta zaɓa wai ta sa mata yunifom. Bayan an sa mata ta ɗago sock nata ta sa mata. An zo sa takalmi ai kuwa Zainab ta ce ba wannan za ta sa ba yau, bayan ta ga shi Umar ya mata polishin. Haka yana ji yana gani Baba ya sa ya sake yi mata polishin wani. Sam bai damu ba saboda ya san me ya shirya mata a makaranta yau. A makaranta. Nan da nan su Zainab da sauran class member nata suka miƙe, suna nan har yanzu class da seat nasu ɗaya da Luby. Sun zama ƙawaye yanzu. Kowa ya ba da homework ɗin shi. Nan da nan ɗaliban suka fiddo da homework nasu suka yi kamar yacce tican su ta buƙata. Bayan minti 7, Zainab Ismail Yusuf. Malamar ta kira ta, zo. Zizin da bata san me ta yi ba ta miƙe a sanyaye, yes ma'am. Meye matsalan ki? Meye za ki yi homework a haka? Me? Zizi ta dafa ƙirji. Yes, or do you need some proof? Mrs. Audu ta ɗago mata ziron da ta kama a duka homework nata. Kin ji kunya. 'Yan aji ku ce ta ji kunya. Nan 'yan aji suka hau yi ma Zainab ta ji kunya, ta ji kunya. Illa Luby ce bata mata ba. Kuka Zainab ta yi ta yi ranar, ana fita break ta tarke wata Deborah a lungu ta yi mata ɗan karen duka. Sannan ta yi warning nata kan in ta kuskura ta kai ƙararta sai ta mata wanda ya fi wannan. Kuma ba don komi ta daki yarinyar ba, sai don wai ta lura da antin tasu su yi mata ihu duk Deborah ta fi yi da ihu. Baba na zuwa ɗaukar ta ta nuna mishi homework da Umar ya yi mata ta faɗi. Back home. Umar, Umar, zo nan. Umar da ya san abin da ya yi, ya miƙe ya je. Na'am Baba. Baba wulla mai littafin ya yi. Yi man bayanin wannan, miye haka? Bayan ya ƙare wa makeken zeron da ke kan fejin kallo ya yi ƙoƙari ya haɗiye dariyarsa, sannan ya ce, jiya ina kiranta ta zo mu yi mata homework ɗin ta ƙi ta gudu. Ni kuma kai kuma kai deciding da ka yi failing nata, har ka sa a yi mata waƙa gaban aji ko? To maza ka ba ta haƙuri. Ai a tafir Umar ya ce ba zai ba da ba sai da Baba ya yi da gaske ya ba ta haƙurin aka wuce wajen. Fita Baba ya yi kafin nan ya ce, ki ce mamanku ta yi miki homework naki kin ji? To Baba. Mama da ke kicin ne ta fito tana yi mata sannu da zuwa, sai gani ta yi fuskar Zizi da alamun yakushi. Ya haka, wa ya miki wannan abin a fuska? Babu, ta ba ta amsa tana ci gaba da tafiya. Ƙarya kike, faɗa kika yi ko? Ni kam ki bar ni. Daga nan ta wuce ciki. Bayan ta gama wulli da socks da takalmanta kamar koyaushe ta bar vest da pant zalla, sannan ta fito da school bag nata zuwa ɗakin Mama. Wai in ji Baba ki yi min homework. Yau kuma? Ki jira yayun naki su dawo su yi miki. Ba kina gani ba Yaya Umar ya jefar da ni da gangan na ci zero, ni ki min. Kawo to. Bayan ta fito da homework ɗin Mama ta buƙaci da ta fiddo da pencil pack nata, sai dai wayan ba komi a ciki. Ina fensil nakin suka je? Shiru ba amsa. Da ke fa nake magana, ina sabin fensil da na sa miki ciki jiya? Ha, babu, sun ɓata, ki ɗauko min wani. Hannu Mama ta kai bakinta ta buge da ƙarfi sai da Zainab ta sa ihu. Idan ba ki bar min magana da rashin kunya ba na rinƙa buge bakin nan naki kenan. Allah ya isa, ta faɗa tana riƙe da bakin nata. Ina fensil ɗin suke? To ki faɗa ko in miki danƙaran duka. Ni shi kenan kullum ki yi ta duka na, Allah zai saka min. Ina fensil ɗin? Ta daka mata tsawa. Ita ma a tsawacen ta mayar mata da amsar sun ɓata babu. To wallahi ki buɗe wannan kunnuwan naki da kyau ki ji ni. Zan sa miki wasu biyun. Kika ɓatar da wayar caza na zan zane miki ƙafafu.
Kin ji na rantse. Haka da rigima suka samu suka ƙare homework ɗin. Baba na dawowa gida, ƙarfe 4:23 kenan Mama ta je ta ƙirga mai kan Zainab. Ta je tana faɗa a school. Atafir Baba ya ce bai yarda ba a kira Zainab ya ga fuskar. Zainab, Zainab zo! Mama ta kira ta. Ɗakin su Maryam ta shiga da wuri ta lakuto foundation da concealer nasu ta shafa gun ta rufe tabon yakushin, sannan ta je. Mene? Zo, ina gun da ƙawar taki ta yakushe ki? Ni fa ba a yakushe ni ba. Maƙaryaciya, kawo fuskar. Ba musu ta je. Mama ta duba gun ta rasa ciwon. Ina yake to? Neman yi ma yarinya sharri kawai. Wallahi Alhaji akwai. Katse ta yi, sai ki nuna ai in akwai. La, ba dai foundation kika shafa ba. Mama ta yi maganar tana murza hannunta don gaskata abin da idonta ke faɗi mata. Jin haka Zainab ta ja baya da wuri. Baba ka ga Mama tana min sharri ba? Kar ki kula ta ƙanwata, je ki sa hijabi yau malaminki zai fara zuwa. Yau Baba? Eh Zainab za ki fara karatu. A'a ni ba na so suna duka. Wannan ba zai dake ki ba. Haka da ƙyar ta amince ƙarfe 4:30 malaminta ya iso. Ta yi karatu ta ƙi ta yi, sai shiririta, ita wai ba ta so. Haka rayuwar Zainab ya ci gaba da kasancewa, har ta gama firamare 1. Rigimar yau daban na gobe daban, ta gagari kowa a gidan. Ni kuwa littafin nan ban ji daɗi ba da aka sa mai sunan 'yata, wannan rashin kunya. Fi sabilillahi. Aka sa sunanki, ba a kyauta miki ba ko? Ba a kyauta mana ba. Ko? A to ba a kyauta miki ba da aka sa sunanki. Eh, eh ba a kyauta miki ba. Eh. Gaishe da su to gaishe da iyayenki na waya. Washegari da safe Baba ya kai Zainab asibitin ido kasancewar complaining da take, bayan an auna idon nata aka gano tana suffering from short sightness. Take gun aka auna idonta aka bata eye glasses. Ai ko Zizi ta ce ita ba ta so 'yan ajinsu za suna mata dariya, kasancewar wani fim da ta kalla. Suna dawowa gida ta cire gilas ɗin, ita ba ta so. Da ƙyar Baba ya yi convincing nata ta mayar. Ibrahim da Maryam zaune suka tarar a tsakar gida, kasancewar yau bai da lectures da safe, ita kuma Maryam ta gama makaranta tana jiran admission. Gani kawai suka yi Zainab da gilas sai bin ta suke yi da kallo, a yayin da take watsa musu harara. Ganin sun kusan shiga ciki yayyin nata ba su yi mata gilas ya yi kyau ba, ta sa kuka. Ya haka kuma ke da waye? Baba ya tambaye ta. Su Yaya Ibrahim ba su ce man gilas ɗina ya yi kyau ba ni ba na so. Ta sake sa ihu har sai da Mama da ke ciki ta fito. Har kun dawo ne? Ya Zizi da gilas haka, idon bai gani ne? Ta tambaya. Nan Baba ya yi mata bayanin komi. Ayya auta, Allah ya ba ki lafiya. Maimakon Zizi ta ce amin sai ta kuma rushewa da sabon kuka. To ni kuma me na ce? Ba ki ce min ya yi kyau ba ni ba na so. Haba kin gan ki kuwa? Dakta kawai Dakta Zainab. Su Yaya Ibrahim ba su ce man ya yi kyau ba. Bar su, ba za ku ce mata ya yi kyau ba ne? Sam ba ku iya zama da ƙannenku ba. Baba ya faɗa.